Wannan gurin kuma haka? Wannan gurin anya gashi kuma hanya ma dai ta rabu biyu. Kar in miƙe kuma in shiga wani, amma bari in kira ta zai fi. Yauwa, hello Salma. Yanzu haka na shigo hanyar da kika ce in miƙe ɗin, na miƙe kai tsaye. To amma gashi na ga hanyar ta rabu biyu. Wata ta yi gabas, wata ta yi yamma. Sannan ga wata kuma wacce nake kai da ita ma zan iya miƙewa in yi gaba. To ban sanya wacce zan bi ba. Eh, da bishiyoyi haka layin sira layuka da bishiyoyi haka da yawa a gurin aka tangi a kange. Eh. Oho, in bi hannuna na hagu? Eh, in bi hannuna na hagu in miƙe? To, amma Salma, ba kya ganin kamar wannan gurin akwai matsala ko yana da haɗari? Dan me a dai sau ma da ya sauke ni ya nuna min kamar gun yana da matuƙar haɗari, shi ba zai iya ƙarasowa ba. To shikenan, ba damuwa ɗin, to shikenan, na kwantar da hankalin na. Na gode. Kai. Allah dai ya tsare kawai. Gashi hanya ta ƙara rabuwa biyu, amma yau Salma, yanzu ma dai na ƙara ganin wata hanya ta rabu biyu, ɗaya ta yi cikin wasu gonaki haka, sannan kuma ina dai kan wacce nake ta miƙewa ɗin tun ɗazu. To, in bi hannuna na dama kenan? To shikenan. To in sai in miƙe kai tsaye shi ma? To. Kai, Allah dai ya sa na ganki kawai. Amma wannan tafiya ta ƙi ƙarewa. Ko da ke gwara nan da alama mutane suna bi tun daga shi nan cikin gonaki ne.
Kaga wata bishiyar kuka?
Eh, na ga bishiyar kuka, yanzu haka ma ina daidai wajen bishiyar kukar da kike magana.
Yauwa, daga ɓarin dama kaga wani shuri?
Shuri daga ɓarin dama? Shuri, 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 shuri. Eh, na hanga, na gano wani shuri. Eh, na ga da shuri a gurin.
Ok, to ka iyo gaba, gaban kukan zaka tafi straight ka miƙe, akwai wata bishiya a gaban kukan. Ka hange ta?
In na kalli gaba kenan? Eh, inda nake ɗin. Eh, na hangi wata bishiya.
To ka tafi wajen wannan bishiya.
To, in taho kaina tsaye? To shikenan, ga nan tahowa. La ila. Salma.
Alhamdulillah, Allah na gode ma, Allah na gode ma. Ban taɓa tsammanin zan ganki ba. Wahalar da na sha nake ta waya da ke, tunani na ba zan taɓa ma haɗuwa da ke ba a rayuwata. Allah na gode ma, ashe zan ganki?
Me zai hana za ka ganni mana? Tunda na yi maka alkawari, ai sai na cika maka alkawarinka.
Shikenan, na ji daɗin kuma wannan magana taki. Ina ne gidan naku?
Ba komai, ga can gidan namu, sai ka zo mu wuce. Na yi ni babba.
Harkar ki da mun lafiya.
Lafiya kalau, ya su gwaggo?
Duk lafiyar su kalau. Ki gaishe mana babban nan.
Ahan, zai ci insha Allah. Dan tsaya. Bari in ɗauko ma ruwa.
Ta.
Wannan ruwan saboda kai na tanadar da shi.
Eh.
Ruwa ne na musamman.
A'a. Amma wannan ruwan in fa kika duba, ruwa ne da kika ɗauke shi a nan, ruwa ne da yake a yashi a gindin bishiya. Wani abu ta yiwu ya faɗa. Ai ina ganin da bari kika yi maka ƙarasa can gidanku sai in sha ruwan ko?
Kamar ya? Nan ɗin ma ai gidanmu ne.
Gidanku? To ai nan ban ga komai ba sai wannan ai bishiyar kuka ce, kya ce min kuma gidanku?
Ba za ka gane ba, amma bari mu je turakan babanmu inda ake sauke baki.
Kai.
Mu je.
To shikenan, ba damuwa, mu je ɗin.
Ga wuri zauna, nan ne turakan baban namu.
A'a. Ke da kika ce za ki kai ni turaka guda, amma ki tashi ki kawo ni wannan gurin ki ce mani in zauna, haba dan Allah ki daina wasa mana, na gaji wallahi, ya kamata a ce mu ƙarasa can ɗin.
Wai me yasa kake min haka ne? Me yasa kake wulaƙanta mana wuri? Nan fa turakan babanmu ne fa, waje ne mai daraja da mutunci a gurin mu fa. Ka zauna.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri. Zauna, amma ina so dan Allah ki min bayanin ke wace ce, ni zan fi jin daɗi ni wannan abun.
Ka zauna zama.
Ta.
Na san kana ta kokonto a ranka ni aljana ce ko mutum ce.
Tabbas haka ne.
Kwarai da gaske ni ba mutum bace ba, ni aljana ce.
Aljana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kuma duk yanda nake kallon ka a TikTok ban ji ina ƙaunar ka ba kamar yanzu da na ganka ba. Yanzu da na ganka na ji soyayyar ka ta shiga cikin zuciyata sosai, ba zan iya rabuwa da kai ba.
A'a, amma ni abin nan yayi matuƙar bani mamaki. Da Allah da gaske kike ko wasa ne wannan maganar, amma kya ce min ke aljana ce?
Kwarai da gaske ni aljana ce.
Aljana fa kika ce fa?
Kwarai da gaske ni aljana ce.
Sannu yaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Baban na wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, ki haƙuri wallahi, da ke kawai sai ganin sa ne ya bayyana kai. Ni me ya kawo ni nan gurin nema wai?
Yaro, sannan ka da zuwa. Ta daɗe tana mun bayani a kanka.
Sannu sannu.
Na yi mata bayanin cewar ku bil'adama kuna da Kamar cewar saɓa alƙawari ne ko menene a lamarin soyayya, kuma ta ce ta dai ta ji ta gani tana son ka. To na riga da na batta, na ce ku yi soyayya.
Eh.
To amma akwai wani abu guda ɗaya da baka sani ba, kuma ina so in sanar da kai.
To. Ta.
Shin na san ku kuna da saɓa alƙawari bil'adama. To tun da ka ji ka gani, ita ma kuma ta ji ta gani tana son ka.
Wannan haka ne.
To na ji daɗin haka. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
To shikenan. Ta.
Shekaru 800 da suka wuce, akwai wani bil'adama irinka ya yaudari yayarta.
Eh. Eh.
Bai kwana a duniya ba don kashe shi ne. To saboda haka ina so ka riƙe alƙawari.
Inna lillahi. To zan riƙe. Zan riƙe. Dama ni zuwan da na yi ma fa so nake in gani idan ta yi mini sai in so ta, in ba ta yi mini ba sai in mata fito mata a mutum in gaya mata gaskiya ba na son ta, saboda unguwar ma ta ɗan min nisa, kuma da ke dama babana ma bai zama dai lallai ya yarda in aure ta ba. Don haka ni yanzu ina tunanin ma tafiya gida zan yi.
Kai? Ya muka yi da kai? Duk abubuwan da na faɗa maka sanda na dinga kafa maka sharuɗi kace duk ka gani ka ɗauka ko aya ka gani kace za ka aure ni kuma kana so na, kuma cewa kai ma in ka zo har sai ran da na ga dama ma za ka tafi, kuma yanzu ka ringa wannan magana?
Ga irin abin da nake gaya miki cewa na daɗe ina miki wannan bayanin, su bil'adama suna da irin wannan al'amarin. To amma ga shi nan ga shi ga ki. Saboda haka ni yanzu ina so ma in shiga gari gurin 'yan uwanka bil'adama domin nema ma ɗaki inda za ka kwana.
Eh. To shikenan, ni ai da ke ma ba zama zan yi ba a garin ma, ni yanzu tafiya zan yi.
Kai! Dakata. Duk irin alƙawarurrukan da kuka yi kai da ita dukka na ji. Duk wani alƙawari da ka mata dukka na ji. Ka ce mata za ka zo kuma har sai lokacin da ta gaji da ganinka tukunna za ka tafi. Saboda haka yanzun nan ba wani magana saɓa alƙawari, zan shiga cikin gari gurin 'yan uwanka bil'adama in nema ma inda za ka kwanta har sai lokacin da ta gaji da ganinka tukunna za ka tafi.
To shikenan. Kai? Inna lillahi. Kai. La ilaha illallah, don Allah ki haƙuri.
Aikin banza aikin wofi, gashi a gaban babana kana niyyar ka saba alkawari. Me yasa ku bil adama kuke yin haka ne? Me yasa ba ku da riƙe alkawari ne?
Don Allah na roƙe ki ki haƙuri, na ji zan zauna, ba zan yi gaggawar tafiyar ba. Kamar yadda na gaya miki ba zan sake kuskuren saɓa muku alƙawari ba. Ki haƙuri don Allah.
Don za mu cutar da kai tun kafin ka zo nan, tun kana hanya baka ma ganni ba, in ni mai cutarwa ne ko mu masu cutarwa ne, tun a lokacin za mu cutar da kai.
Haka ne, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato sannu Malam Yusuf. Yauwa, yauwa, abin da ya sa na zo dama wani hanzari ba gudu ba.
Barka dai. To ina jin ka.
Wani baƙo ne da ni dama. To shine na zo ta wurin kan ce saboda Allah ya wadata ku da ɗakuna a gurinku.
Na'am. Ah, masha Allah, masha Allah, sosai ma.
To shine nake so, baƙo ne da ni dama, nake so a ɗan bashi gurin da zai ɗan kwana zuwa dai ɗan wani lokaci dai har yayi Allah ya sa ya ɗan gama kwanakin da zai tafi.
Na'am.
Mako ɗaya dai mako biyu dai ban san dai yadda zai kasance ba.
To, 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 to.
To shine nake so a bashi gurin da zai ɗan kwanta.
Eh. A to shikenan, in dai wannan ne an yi sa'a, dama akwai ɗaki guda ɗaya wanda babu komai a ciki.
Eh. A to alhamdulillah. To alhamdulillah.
Zuwa nan da anjima sai ka kawo shi in Allah da mu je ma in nuna ma shi yanzu.
Eh.
Nan da anjima an ka zo da shi shikenan sai kai shi.
A to wannan yana da kyau.
A to shikenan, ba damuwa.
Mu je yauwa, eh, mu je, mu je yauwa.
Yawwa.
Salma aljana ce? In Salma ta TikTok aljana ce? Inna lillahi, ga dai shi ina tare cikin mutane amma ba su san aljanu ne suka kawo ni gurin nan ba. Menene mafita yanzu? Gaskiya ina ji kama hanya zan yi in gudu ba tare da sun sani ba. Ina ganin zai fi mana alkhairi, amma muddin muna tare da su zan iya shiga tashin hankali.
Ina yi muku albishir da Dr. Sharu Abba Mai Bindiga, wanda ya saba ba da magunguna, wanda yake zuwa gari gari domin ya taimaka wa al'umma da magunguna irin wanda suka shafi shafin jinnu ko kuma aljanu ko maganin maza ko magani na mata ko kuma wani ciwo da aka rasa gane kansa, saboda mutane sukan je asibitoci su ta kashe kuɗi ba tare da an samu biyan buƙata ba wani lokaci. Su kuma suna da damar da Allah ya hore musu ilimi na magunguna na Islamic waɗanda suke taimakawa mutane da irin waɗannan magunguna domin su kyautata wa mutane a samu waraka, kuma Allah na ba da lafiya cikin ikon Allah, domin Allah bai halicci dukkan wata cuta ba sai da ya fara halittar maganinta. Ku bibiyi wannan bawan Allah, wato Dr. Sharu Abba Mai Bindiga, a wannan lamba. Sannan kuma waɗanda ba a garin nan suke ba ko a wata ƙasar, zai tura musu magani a duk inda suke domin taimakawa al'umma da bayan Allah da suke cikin wata lalura a faɗin duniya.